Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Mutanen duniya, muna kuwa fatan alheri. Wa qala ta'ala: huwa alladhi ja'ala ash-shamsa diya'an wal qamara nuran wa qaddarahu manazila lita'lamu adada sina wal hisab, ma khalaqa Allahu zalika illa bil haqq, nufsilat liqaumin ya'lamun. Barkanmu da wannan rana, barkanmu da sake saduwa a cikin ranar Alhamis, wacce ta daidai da 25 ga watan Zulhijja a hijira ta Annabi sallallahu alaihi wasallam 1447, da fatan kowa yana cikin ƙoshin lafiya. Muna gaida kowa, muna gaida mutane, muna gaida mutane abokan arziki, mutanen Nijar, mutanen Najeriya, mutanen Kamaru, mutanen Chadi, mutanen Libya da kuma sauran ƙasashe, Burkina Faso da Ghana, duka muna gaida ku, muna gaida ku, muna gaida ku cikin yadda Allah. A wannan rana za mu kawo muku karatu guda biyu, amma kashi ɗaya idan hali ya bamu dama za mu gama har ƙarshe, in hali bai mu dama ba rana ita yau za mu yi karatu in Allah da. Amma yau za mu taɓa akan abin da ya shafi munasaba akan sabo shekara ta musulunci. Wannan karatu zai bayyana mana abin da shekarar musulunci ya take, kuma me ya kamata, shin akwai wani dafa'i da ya kamata a yi, ko akwai jalabi, ko kuma akwai wani abu? To insha Allahu, sannan kuma a wani lokaci za ta kama, wani rana ne wata zai ƙare, kuma yaya watannin da suka wuce yaya suke, ya suke, kuma wannan shekarar wace rana ne za ta ƙare, sannan masu gun juma'a yaya sadarar juma'a take. In Allah da daidai za mu ɗan yi bayani cikin bakin gwado cikin yadda Allah. Idan muka dubi shekara, shekara guda biyu ce nan. Akwai shekara ta ainihin wato kamariya, akwai shekara ta shamsiyya. Shekarar shamsiyya ita ce shekarar miladiya, za ka ce January, February, kaza da kaza, tana da kwana 365. Shekarar ainihin shamsiyya wato kamariya kuma ita ce shekarar wata, shine shekarar watannin musulunci, Almuharram har zuwa ainihin Zulhijja, tana da kwana 354, tsiran kwana 11 ne. In an samu ƙarin kwana ɗaya, 55, 366, haka yake kamawa. To idan muka duba ita ma wannan shekarar za ta ƙare, kuma za ta ƙare ne a ranar ainihin ranar Litinin. Wannan watan na Zulhijja zai yi kwana 29, za ta ƙare ranar Litinin mai zuwa a cikin dare, amma za a ce ran Lahadi wayewar garin Litinin. Litinin ɗin dai shine 29 ga wata, ranar watan ya ƙare. Za a samu muƙarana cikin daren, wato Litinin, wayewar garin Litinin kenan, kusan cikin dare, kusan ƙarfe 4 na rana na asuba. To idan muka ɗan duba, za mu ɗan duba watannin da muka samu. Wannan shekara a bisa ilimin falakiya ta yi shekara, ainihin shekara ce wacce ta yi watanni guda 12 kamar inda kowace shekara take yi. Kuma aka samu watanni guda shida suka cika, watanni guda shida kuma ba su cika ba. In ka lissafa za ga watan Almuharram ya samu minti 42,279, ya yi kwana 20, wato kwana 30 ya ƙare. A watan Safar ya samu minti 42,415, shi ma ya yi kwana 29 ya ƙare. Watan Rabiul Awwal ya samu minti 42,587, ya yi kwana 30 ya ƙare. Watan Rabiu Sani ya samu minti dubu arba'in da huɗu, aha, 42,000 ainihin da 751, ya samu kwana 30 shi ma ya ƙare. Watan Jumada Awwal ko Jumada Ula ya samu minti 42,862, ya yi kwana 29 ya ƙare. Watan Jumada Sani, wata na shida kenan, ya samu minti 42,836, ya yi kwana 29 shi ma ya ƙare. Sannan watan Rajab ya yi kwana minti 42,000 a ainihin da 788, shi ma ya samu kwana ainihin 29, shi ma ya ƙare. Sannan watan Sha'aban, wata na takwas kenan, ya samu minti 42,729, shi ma ya ƙare, ya yi kwana 29. Sannan sai watan Ramadan yana da ya samu minti 42,500 da ainihin 62, ya samu kwana 30 ya ƙare. Sannan sai watan Shawwal, wata na 10, ya samu minti 42,000.
da ɗari a ainihin uku da tamanin da takwas, shi ma ya yi kwana 29 ya ƙare. Sannan sai watan wato Zulƙida ya samu minti 42,249, ya samu kwana 30 ya ƙare. Sannan watan Zulhijja da muke ciki ɗin nan ya samu minti 42,126, ya samu kwana 29, shi ma ya riga ya ƙare. In ka lissafa za ga watan Almuharram da watan Rabiul Awwal, Rabiul Sani, Jumada Sani, a ainihin watan Ramadan da watan Zulƙida su suka yi kwana 30 30. Shi kuma Safar da Rabi a wato a waye Safar da kuma Jumada Awwal da kuma Rajab da ainihin Shawwal da kuma Zulhijja, wannan watan sun samu kwana 29 tara, watanni guda 12 kenan. In ka lissafa tun daga farko har zuwa ƙarshe, an samu kwana 354 da awa 14 da minti 22 da sakan 23. Wannan shekara tun daga ran da Almuharram ya kama zuwa lokacin da wata zai ƙare, an samu wa'annan kwanaki, an samu kwana a shekarar ta sami minti 510,622, haka ta samu mintuna daidai da awa 8,510. Wannan shine haka lissafi yake. Sannan idan muka duba baya, ita daga shekarar musulunci ta shekarar da aka fara hijira, ranar a ran Alhamis, hijira da Annabi sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina, shekarar hijira, wato ainihin a ita wannan shekara tana da watanni, shekarar watannin da aka samu wata 17,364 aka samu watannin gabaki ɗaya. Sannan watan da suka yi kwana 30 30 an samu wata 9,212. Watan da suka yi 29 tara an samu wata 8,152. Wannan lissafi haka yake. Idan ka buga 9,212 sau 30 zai baka 276,000 da kwana 360 daidai. In ka buga 800 watan kenan, 8,152 sau 29 zai baka a 236,408. Duka kwanakin da aka samu daga hijira zuwa ranar Litinin 29 ga watan musulunci, an samu kwana 512,000 da kwana 768. Wannan ita ce sadara ta Juma'a ta bana, tana da haka kwana 512,768. Wannan ita ce sadara ta Juma'a. To idan muka duba za mu ga kamar inda muka faɗa, ita shekara ta musulunci, watan shekarar shamsiyya daban, shekarar kamariya daban. Shekarar shamsiyya ita ce watannin miladiya, haihuwa Annabi Isa, tun daga haihuwa Annabi Isa ake lissafo ta. A ita ne akwai bambanci a nan akan malumman hisabi. Malamai sun haɗu gabaki ɗaya akan duk abin da ake nema na duniya wanda zai fasa a duniya, kowa ya sani a duniya. To ana duba lokacin da rana shamsiyya ake duba, ba wannan ba shekarun musulunci ba, ba shekarar musulunci ake duba ba. Misali kamar ruwan sama, shekara za ta yi ruwan sama ko ba za ta yi ruwan sama ba, shamsiyya za, ma'ana watan miladi lokacin da ta kama ana ake fitarwa. Za a sami gishiri, za a yi tsadar rayuwa, za a girgizar ƙasa, fetur zai tsada, wane ne wane ne, za a yi yaƙe-yaƙe, za a yi kaza, abin da zai faru, za a yi kaza a duniyar ɗan adam. Ba za ka zo ka ɗauki wannan lokacin da watan musulunci ya kama na shekarar musulunci ka zo ka bayani akan haka ba. In kai ma duk wani ka je na wannan bai san karatun hisabi ba, domin a ƙa'idar karatun ilimin falakiya shekarar shamsiya ake ɗaukowa a yi wannan biyan. Don haka wannan shekara ita kuma abin da ake duba kowanne dafa'i da jalabi da abin kasuwanci su malaman suka bayyana shi ake ɗauka a shekaran watannin musulunci. Lokacin da Almuharram ya kama, to lokacin ana dubawa ne wanne lokaci ne ya kama, kuma wane irin dafa'i ne ya dace, shekarar ma'i ce ko nari ce ko hawa'i ce ko turabi ce kuma menene. Sannan me ya kamata mutum ya ringa yi, ba wai abin da zai faru da ɗan adam ba, abin da mutum ya kamata ya ringa yi na jalabi da dafa'i, to shekarar watannin musulunci ita ake fitarwa. Amma abin da ya shafi ruwan sama, tsadar rayuwa, fari, wane ne wane ne, bala'i da masifa wane ne, ana duba shekarar a miladiya haihuwa Annabi Isa, ita ake fitarwa domin a yi wannan bayani. Don haka ita wannan shekara ta shamsiyya ta kamariya wannan kenan, Tana da kwana 512,600 wa 860 da 68. Ita ce da ita ne ake iya buga kallo. Yanzu kana so ka buga sallolin da aka yi, ita irin abin da ake mata, sallolin da aka yi, wai in kana so ka tare sallolin da aka yi gabaki ɗaya, sallar da aka yi tun daga lokacin da Annabi Muhammadu yi hijira zuwa yau, sallah nawa aka yi a duniya? Wannan abin zaka buga da biyar kawai. Wannan abin zaka sa kai sau biyar, ko ka buga da waya, ko kai abin da ya baka shine adadin sallolin da aka yi. A shine zaka fitar da kwanakin Yunayyir, a shine zaka fitar da a manzila, fasali kenan, fasalai guda huɗu, a bazara na wannan waye waye, sanyi, a hamun walaka hakaru ɗaya sa, a nan ake fitarwa. A shine zaka fitar da fasali da manzila da juma'a, shi ake cewa jaifamu kenan. Jaifamu, jaifamun shine yake magana akan juma'a. Kaga jaifa ja shine juma'a, ya yunayyir, fa fasali, ma manzila. Wayannan shi ake cewa jaifamu. Ma'ana ta wannan shekara ake iya fitarwa da duk wani abu da ya kamata ka fitar na abubuwa da zai je haka je ka dawo, kwanakin Annabi Adamu da ya a cikin kabarinsa, kwanakin da aka yi a cikin kogon Hira, kwanakin da aka kaza aka kaza, abin da ya faru baya, ta wannan layin ake ɗaukowa. Ita kuma waccan shekarar tashi ta misiya ba magana wannan take ba. Ba za ka ɗauko ta kace za ka buga kwanakin Annabi Adamu nawa ne, a'a, ta wannan layin ake iya gano abubuwan da ya wuce baya da adadin abubuwan da ya faru da adadi adadi adadi, ta nan ake bugawa, da kuma adadi wani abu haka kamar nan gaba adadi, da kuma abubuwan da ya kamata, abubuwan da ya wuce baya, duk dai ta nan ake bugawa insha Allah. To idan kamar yadda muka faɗa, a shekarar za ta ƙare ranar Lahadi da dare, amma wayewar garin Litinin, kamar yau Lahadi, to da daren yau wayewar garin Litinin ƙarfe 3 na dare da minti 54, ƙarfe 3 da minti 54 na dare, na cikin dare kenan, ran Lahadi zuwa wayewar garin Litinin, watan da rana da wata su ake kalla, za su yi abin da ake cewa conjunction, muƙarana. A cikin wani burji? A cikin burjin da ake ce masa a Gemini, ko a ce Jauza'u. A cikin burjin Jauza'u rana da wata za su yi muƙarana a cikin burjin Jauza'u akan daraja nawa? Akan daraja 24. Sannan za su haɗu a cikin manzila, aha, za su haɗu a cikin burjin Jauza'u akan daraja 24. A wannan lokacin rana tana cikin burjin Jauza'u, wata shi ma ina cikin burjin Jauza'u, sun haɗe, kama a ce sun yi conjunction, muƙarana, kama a ce sun haɗe, ma'ana wata ya dilmiye a cikin rana. Kamar yadda muka faɗa, wata hasken rana ne yake ɗaukowa. Shi wata magana yake akan hasken rana, shi yake zuƙa sai ya girma. To a lokacin wata ya shiga cikin tarkon rana, bai da haske lokacin, ya ƙure, bana babu wata a sama, black moon. Wannan lokacin lokaci ne kamar nahisin lokaci za a ce. Duk lokacin da aka yi muƙarana irin wannan daren, kamar a ce Lahadi yau, to wayewar garin Litinin, kaga wannan daren nahisin dare ne. A shine mugayen mutane suke abubuwa jefe-jefe da tsafe-tsafe. In aka je mutum a lokacin ba za ta warke ba. Haka dafa'i, kyakkyawan dafa'i, duk a wannan daren ake so mutum ya ringa yi. A wannan lokaci idan muka kalli taurari a cikin agogon Najeriya kenan, ƙarfe 3 da minti 54 agogon Najeriya. Ƙasar Saudi Arabia a lokacin ƙarfe 4, ƙarfe 5 na asuba da minti 54. A ƙasar Ghana ƙarfe nawa? Ƙarfe 2 na dare da minti 54 agogon ƙasar Ghana. A wannan lokacin Zuhal, tauraron Zuhal yana cikin burjin Himlu akan daraja 13, sannan kuma yana gidan 11 a tafiya ta a wannan. Sannan Mushtari yana cikin burjin Surɗan akan daraja 26, sannan a tafiyar Ɗali'i yana gidan uku a wannan lokaci. Murika tana cikin burjin Sauru akan daraja 20 a wannan lokaci, tana cikin kuma gidan 12 a tafiyar Ɗali'i. Shamsu rana tana cikin burjin Jauzawu akan daraja 24 sannan kuma tana gidan biyu a wannan lokaci a tafiyar Ɗali'i. Tauraro Zuhara tana cikin burjin Usudu ko Asadu da daraja 2, sannan tana gidan uku a ainihin a tafiyar Ɗali'i. Sannan Udarit yana cikin burjin Surdanu akan daraja 18 a wannan lokaci, kuma yana gidan uku akan tafiyar Ɗali'i. Sannan Kamar yana gidan biyu, aha, Kamar shi ma yana cikin burjin Jauza'u akan daraja 24, yana daraja 2 a tafiyar Ɗali'i. Kaga wannan karatu ne Daidai yake da a ce a haifi mutum a wannan lokacin, me zai faru da shi? To wannan dogon bayani ne. Akwai dafa'i a nan, akwai jalabi a wannan abin da muka karanto cewa kaza yana gidan kaza ɗin nan, kaza na gidan kaza. To za ka ji an faɗi wasu taurarin guda biyu suna gida ɗaya, kamar rana da wata suna cikin burjin hawa'i. Me ya kamata me hawa'i, me wannan burjin ya yi, me ɗabi'a hawa'i, za mu bayani. Sannan Udarit da shi da Zuhara da Mushtari duka suna gidan uku uku a wannan lokaci. A me ya kamata me wannan burjin su yi, yaya zai kasance? Wannan za mu bayani cikin yadda Allah. To kuma ne muka faɗa, ranar Litinin, wayewar gari Litinin kenan, a wannan daren za a yi muƙarna, conjunction. A lokacin wata ya ƙare, watan Zulhijja ya ƙare, ya samu kwana 29 da awa 6 da minti 53 a wannan lokacin ya ƙare. Ya samu daraja 360, 360 digiri. Sannan ya cinye burje guda 12, manziloli 28, ya riga ya ƙare. Wannan dare jama'a in ya zo, dare ne nahisin dare. Kamar a ce yau Lahadi, gobe Litinin, to wannan daren da zai zo, wannan daren black, baƙin dare kenan, ba a jalabi a wannan daren. Idan wannan daren ya zo, wane dare ne? Shine daren 29 ga wata. Daren 29 ga wata nahisin dare ne. In dai kana da buƙata akan dafa'i, wani dafa'i banda jalabi, in dai jalabi kake buƙata, to ka nemi daren, wato ran Lahadi mai zuwa, ranar 29 ke a takwas, wayewar garin 29, ma'ana ran Lahadi wayewar garin Litinin, wannan daren shi ake cewa daren dafa'i. Dare ne mai matuƙar masifar kyau. Jifa duk wanda aka je ko da ke, amma daina magana jifa, abin kariya muke faɗa. Amma wallahi duk wanda aka jefa a wannan daren, to shikenan dai. Abinda yake magana akan kariya, ko me ka ɗauko kai ko baya yi, in dai abin na kariyar ne, insha Allah sai ka samu kariya. Kamar li'ilafi, a wannan daren zaka iya tashi kai ta karanta li'ilafi. Li'ilafi misali tun da kan ƙarfe 2:30 na dare zuwa 3 har zuwa 4 haka in ka ga dama. Ko ka ɗauki Fallahu Karin Hibza kai ta buga ta adadi kamar 12,000 a wannan daren. Lokaci ne kawai na hisin dare kawai, tun daga a daren kawai, ba lokacin, kowane lokacin nahisi ne har zuwa ketowa alfijir. Lokacin nahisin lokaci ne kawai. In ka ga dama, tun daga ƙarfe 10 dare har zuwa ketowa alfijir, wannan lokacin nahisin dare ne. Za ka yi ta yin duk abin da za ka yi na kariya. In dai kariya ce, insha Allah za ka samu abin da ake buƙata. Ko a karanta Fallahu Karin Hibza, ko kuma a yi abin da ya shafi wurdi na kariya, ko Wallahu ya asimuka minan nasi 11,111, ko kuma li'ilafi kafa 9,912, ko kuma a karanta Hasbunallahu wani wakil 6,661. Yawwa, to haka, ko kuma a karanta Ya Hafizu, Ya Hafizu, Ya Hafizu, Ya Hafizu kafa 6,911 shi ma, ko kuma a yi rubutu, ko kuma kai wanka da wani magani da aka baka na dafa'i, ko kuma kai wanka da sabulu, ko kuma kai wani abu na hayaki a wannan daren. In kai, an jima ka kuma yi, an jima ka kuma yi, an jima ka kuma yi. In kai dama kai wanka da sabulun dafa'inka so uku a wannan daren, ko kai hayaki so uku ko so huɗu a wannan daren. In kai, bayan awa 1 ka tashi ka kuma yi. Kai dafa'in da za ka yi a wannan daren ya fi kowane dare. Yana ɗaya daga cikin duk wata ba daren da ya kai wannan nahisanci na irin wannan aikin da ake a wannan daren da izinin Allah. Akwai abubuwa, wani irin jalabi ya kamata mai burjin nari ya yi, wani irin jalabi ya kamata ko dafa'i mai burjin hawa'i ya yi, ko mai burjin ma'i, ko mai burjin turabi, wani irin abu ya kamata a yi, kuma yaya abubuwa za su kasance na kowa ya ɗauka, wani adadi ya kamata mutum ya ɗauka. Wannan insha Allahu lokaci ya ƙure, za mu yi karatu a satin da zai zo. Lokacin ya kasance kamar 3 ga watan Almuharram kenan, za mu yi karatu insha Allahu in Allah ya da. Wannan ita ce sadara ta Juma'a, tana da kwana 512,000 da kwana 768. Za ta fara aiki ranar Talata 1 ga wata. Ran Talata 1 ga wata za ta fara aiki. Ran Talata shine 1 ga wata, Litinin shine 29 ga wata, Talata shine 1 ga watan Almuharram na shekara ta 1448, sabuwar shekara kenan. Muna kowa fatan alheri.
Mun tanajar muku abubuwa masu girman gaske. A biyo mu sati mai zuwa, akwai karatuttuka, kowa akwai rabansa. Shekarar tana da abubuwa da dama. Wannan jalabi dai in Allah da a shekarar, abin da ya shafi shekarar, musamman aikin dare, in aikin ne na shamsiya aikin rana, in aikin kamariya ne aikin dare, musamman aikin dare, to akwai abubuwa da dama wanda kowa ta dace da shekarar, tana da abubuwa ta dace da shi. Kamar inda muka faɗa a lokacin, Zuhal yana cikin burjin nari, Mushari yana cikin burjin ma'i, Murika tana cikin turabi, Shamsu tana cikin jauza'u hawa'i, Zuwara tana cikin nari, Udari yana cikin ma'i, sannan Kamar yana cikin ainihin wato hawa'i. Kowanne nan a ciki yana da abokin tarayyarsa akan darajojin. Za mu ɗauko mu fasa mu buga a cikin ilimin da Allah ya bamu. Insha Allah kuma za ku samu rabo ne mai kyau mai girma. Dafa'i za mu fitar na mutane da dama. Idan nari ne kai, ga layin da za ka ɗauka. Idan hawa'i ne kai, ga layin da za ka ɗauka. In ma'i ne, ga abin da za ka ɗauka. In turabi ne, ga abin da za ka ɗauka. Duk wani adam yana ɗaya daga cikin wa'annan. Sannan za mu ji wai shin to manzila ya kamata a bi a fitar da wa'annan abubuwan, ko kuma burje ya kamata a bi? Wannan shi ma a biyo mu sati mai zuwa cikin yadda Allah. Mu ne muku fatan alheri. Wassalamu alaikum warahmatullah.